Subhanallah, an ƙara gwabza ƙazamin faɗa inda aka kai munanan hare-hare a tsakanin yaƙin da ake tsaka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amurka, inda aka kai wa juna munanan hare-hare, duba da yacca wani jirgin Amurka da ya ƙara tahowa yake ƙoƙarin lallai shi sai ya ƙara wucewa ta mashigar Hormuz, inda sojojin ƙasar Iran suka yi wa wannan jirgin warning da ya koma, amma saboda kunnen ƙashi ko kuma neman baki ne, jirgin nan ya ci gaba da tafiya. Ƙasar sojojin Jamhuriyar Musulunci suka samu suka fatattaki jirgin nan, wanda wannan ne ya sa rigimar ta ƙara rincaɓewa a yau ɗin nan, inda sojojin Amurka suka kai zazzafan hare-hare ga ƙasar Iran, inda Iran take ita ma ta mai da zazzafan hare-hare a kan sansanin sojin Amurka. Sannan insha Allahu za ku ji yacce aka tona asirin dalilin da ya sa Amurka ta ƙara tsokano Iran, take ci gaba da yaƙar Iran a yanzu haka bayan yarjejeniyar sulhu da aka yi, wanda kuma ita kuma ƙasar mamaya kuma yanzu ta ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon. Wato nan tsakanin Iran da Amurka ana yi, can tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar Lebanon ana yi. Meye dalilin da yasa suka shirya wannan target ɗin? Ku biyo mu insha Allahu, ɗaya daga cikin masu kawo mana labarai akan abubuwan da yake faruwa na Gabas ta Tsakiya, Malam Usman, zai yi bayani akan haka. Sannan kuma za ku ji irin ɗauki ba daɗin da aka ƙara yi a tsakani daga bakin shi ma ɗaya daga cikin mai kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum a Gabas ta Tsakiya, wato Malam Yusuf. Insha Allahu duk za ku ji yanzu.
Rundunar sojan ƙasar Iran ta kai munanan hare-hare zuwa sansanin sojin Amurka da ke Kuwait da Bahrain, wanda bayan ta kai wa'innan hare-hare ta ce ta samu abin da take so. Sakamakon hare-haren ita kuma da rundunar sojan Amurka ta kai ƙasar Iran, yankin Sirik da Hormozgan da wasu yankuna a Bandar Abbas, wanda ita ma ta ce ta kai ma ƙasar Iran munanan hare-hare, wanda an ji ƙaran fashe-fashe abubuwa da dama. Ita kuma ƙasar Amurka ta ce ta kai wannan hare-haren ne sakamakon kai ma wani jirgin ruwa na dakon kaya again na ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin ta yi, wanda Iran ɗin ta musanta, ta ce tana nan akan bakanta, muddin wani jirgi ya bi hanyar da ba daidai ba sai ta kai mai hare-hare kuma ta tarwatsa shi. Bayan tsagaita wuta, bayan duk kai ruwa rana da aka yi da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yake so ya dakatar da batun tsagaita wutan nan, to wannan rikice-rikicen kuma sun ci gaba. Shin tsagaita wutan ya watsi ne ko ya ake ciki? Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗin show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Yau zan gaya muku dalilin da ya sa Amerika take kai hari a weapon storage na ƙasar Iran, wato rumbun makaman ƙasar Iran. Drone ne, inda take ajiye drone ɗinta da inda take ajiye missile, makami mai linzami nata, da kuma duk kowane irin makami. Me yasa ƙasar Amerika take focusing akan wannan? Sannan me yasa kuma Amerika take kai hari wa Iran, Isra'ila yanzu ba ta kaiwa, ta koma Lebanon? It's a coordination, haɗin kai ne, sun raba ƙafa ne. Ni zan yi attacking ɗin Iran, ku ku yi attacking ɗin Lebanon. Bari in gaya muku wani abu. The truth of the matter shine wa'innan mutanen sun yi shiri ko kuma suna kan shiri, suna da plan wa ƙasan Iran. Plan ɗinsu shine yanda za su yaƙi ƙasan Iran, amma suna so su gama da ƙasan Iran ne sai sun gama da proxy group nasu, wato resistance group nasu. Su waye ne? Hezbollah. Su suna yaƙan Iran Amerika, su kuma Isra'ila tana yaƙan Hezbollah, wato resistance group pro Iran, wato group wanda suke affiliated da ƙasan Iran. Wani lissafi ne suke yi: mu bar ku ku gama da ƙasar Lebanon, mu za mu gama da ƙasar Iran. Shine lissafin, ba wani abu ba. To kuma ya Iran yana da wahala Amerika ta ci ta da yaƙi. To Amerika yadda ta ɗauko wannan yaƙi yanzu shine duk inda rumbun makaman ƙasan Iran yake, shine za ta ringa kaiwa hari. Shekaran jiya ta kai hari a rumbun makamin ƙasan Iran da ke kusa da kudancin ƙasan Iran, kusa da Strait of Hormuz, that is Sirik Island da kuma Kish Island. Sun kai hari a gun, inda suka kai hari a missile facilities da kuma drone facility. Yau kuma sun kai hari a communication system, wato surveillance infrastructure, da kuma air defense system, wato air defense system wanda suke amfani da shi wurin kaɗo drones da jirgi. Nan Amerika suka kai hari, wato terminal high altitude air defense system da kuma communication system, da surveillance, wanda ke tracking da kuma gano jirgi ko kuma missile idan harba, inda suka kai hari, da kuma weapon storage, inda suke ajiye makamai, inda Amerika ta kai hari kenan. Meye manufan? Manufan shine idan sun yi weakening, sun rage ƙarfi, suna so su rage ƙarfin ƙasan Iran. Ta yaya suke so su rage ƙarfin ƙasan Iran? Shine inda take tutiyan makamanta, idan ya zamana cewa ta rusa, ta yi dismantle ɗin inda take ajiye makamanta, to kaga yanzu ƙasan Iran bata da ƙarfi, to sai ta yi sauƙin shiga ƙasan wurin invasion, wato shigo da sojojinta, wannan sojojin da take amfani da shi, Delta Armies da wayansu sojoji haka, sai ta shigo da shi wurin yaƙan ƙasan Iran. Amma sai ta gama da rumbun makamanta, ya zamana cewa Iran yanzu bata da makamin da za ta harba. Shi yasa Iran sun yi wani magana, suka ce muna studying, wato muna fahimtar America shekara 20 kenan yadda za mu yi defeating nasu. Shi yasa most of missile storage ko kuma drone storage na ƙasan Iran yana ƙarƙashin ƙasa ne, wanda ko da an kai hari ba za a yi nasara ba. Kamar yadda na gaya muku, is a coordination, haɗin kai ne tsakanin ƙasan Isra'ila da Amerika. Ku ku yaƙi ƙasan Iran, mu za mu yaƙi Lebanon. Idan kuka iya tunawa, ƙasar Lebanon ta zauna da ƙasan Isra'ila da Amerika. Shugaban ƙasan, Prime Minister ƙasan Lebanon Joseph, inda ya zauna da Isra'ila da Amerika, ya ce ya handing over ƙasan shi wa Amerika da Isra'ila. Wato sojojin ƙasar Lebanon, mallakan Lebanon, wanda ba sa ƙarƙashin Hezbollah, sun yadda cewa Isra'ila da Amerika za su koya musu dabarun yaƙi wanda za su zo su yaƙi Hezbollah. Za a ibe su a kai su Amerika a koya musu yadda za su yaƙi Hezbollah. Sannan kuma a meeting tsakanin ƙasar Lebanon da ƙasar Isra'ila suka yi shine za su mallaka musu Altaha Hills. Altaha Hills wani hills ne da ke ƙasar Lebanon wanda mallakan Hezbollah ne. In fact, a ƙarƙashin Altaha Hills, Hezbollah a nan suke, a nan suka yi gida a ƙasa. Nan ne shi yasa idan kuka iya tuna, last week, was it last week or last 2 weeks, sojojin ƙasar Isra'ila suka so za su shiga wannan Altaya Hills, za su kai hari a wannan Altaya Hills, wanda ya sanadiyan kashe sojoji guda uku, daga ciki har da commander Lieutenant Colonel Mashon, that is Mashon, aka kashe shi, wani babban lieutenant colonel aka kashe shi. To nan 'yan Hezbollah suke. To nan ne sojojin ƙasar Isra'ila Occupation Forces suka ce za su je nan, sai aka kashe su gaba ɗaya da tankansu da komai aka kashe su. Har ma most of sojojin ƙasar Isra'ila suka tura wa Benjamin Netanyahu cewa ana kashe su kamar agwagi. Yanda sa shi kuma Prime Minister ƙasar Isra'ila yana ta maganan cewa shi yake nasara, su kuma sojojin ƙasar Isra'ila suna ta gaya masa cewa fa kashe su ake a ƙasar Lebanon, Hezbollah suna kashe su kamar agwagwa a kwance. So it's a coordination, haɗin kai ne. Ku ku yaƙi ƙasar Lebanon, mu za mu yaƙi ƙasar Amerika. Na gaya muku cewa wannan tattaunawa da ake tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika, Amerika suna jan lokaci ne wurin kai hari ƙasar Iran, ko kuma suna jan lokaci ne wurin ƙera makamai da basu da shi. Akwai makaman da basu da shi, saboda most of the makamin missile da Amerika take amfani da shi missile ne wanda billions of nairas ko guda ɗaya. So yana ɗaukan lokaci, yana ɗaukan wata 3 zuwa 4 kafin a ƙera su da yawa. To shi yasa za ga sun yi amfani da tattaunawa, suna cewa a zo a yi tattaunawa, suna ta jan lokaci, su kuma suna ƙera wannan missiles ɗin da makamai wanda basu da shi.
wanda ya rage ko kuma wanda ya zama very short, wanda ya ragu, to sai su je suna ƙerawa, sai su yi amfani da tattaunawa. Idan suka yi amfani da tattaunawa, su kuma daga nan bayan sun ƙera shi, sai su zo su fara, sai su yi amfani da wani abu kaɗan da ya faru, sai su yi amfani da wani abu kaɗan, wani mistake da ya faru ko kuma wani excuses, sai su yi amfani da wurin excuses wurin kai hari. Kamar abin da ya faru shekaran jiya, an kai hari a Singaporean cargo ship wanda suka karya doka a Strait of Hormuz. Iran IRGC Navy suka kai musu hari. Bayan sun kai musu hari, America su ce su ma sun kai hari a Sirik Island da Kish Island da kuma missile and drones storage, saboda sun kira shi ramako akan harin da aka kai na cargo ship na Singaporeans. Kuma ba jirgin mai ɗinsu ba ne, jirgin mai ɗin Singapore ne, kuma sun karya alkawari, kuma su ne suka gaya musu ya su wuce, saboda Iran sun san cewa Iran za su yi attacking ɗinsu, saboda su samu dalilai wanda za su kai hari wa ƙasar Iran. Kun gani, na jiya kuma akwai wani jirgi Kiku M Kiku, jirgi ne ya zo wucewa. Da ya zo wucewa, shi ma ya karya doka, Iran suka yi attacking ɗin shi. Bayan sun yi attacking ɗin shi, sai ƙasar America suka kai hari a communication system, surveillance infrastructure, terminal high altitude air defense system na ƙasar Iran, saboda su nuna maka daman sun yi shirin kai harin nan. Su ma Iran a take suka kai hari a Fleet Feet Bahrain Air Base na Bahrain da kuma naval facilities na Bahrain na US, na America. So a taƙaice, me nake so in gaya muku? A taƙaice, abin da nake so in gaya muku shine wa'annan mutanen suna jan lokaci ne ba don komai ba. Wa'annan mutanen suna jan lokaci ba don komai ba ne, saboda su yi shiri da kyau wurin kai hari ƙasar Iran. So yanzu sun canja lissafin su: mu Amerika za mu yaƙi Iran, su kuma Isra'ila za su yaƙi, saboda Iran tana jima ta ji ciwo sosai wa ƙasar Isra'ila, so ba ta so ta kai hari ƙasar Isra'ila. Iran ta ji ciwo sosai wa ƙasar Isra'ila, so Isra'ila ba ta so ta kai hari ƙasar Iran saboda abin da Iran ta yi mata, sai yasa take kai hari Lebanon wa resistance groups, wato Hezbollah. So shine lissafin: ku gama da Hezbollah, mu za mu gama da Iran. Shine lissafi. Shi yasa suke ta kai hari wa inda makamin ƙasan Iran yake, saboda su rage musu ƙarfi, saboda su san yadda za su. Shine lissafin. Iran kuma ta gane lissafin. Allah ya samu dace.
To alhamdulillah jama'a, an saurari halin da ake ciki game da yacce aka ci gaba da gwabza yaƙi a mashigar Hormuz zuwa nan wajen tafkin Oman tsakanin Amurka da Iran, inda an ji yacce aka yi gumurzu, Iran ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, inda ita ma Jamhuriyar Musulunci ta kai wa Amurka. Amurka ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hare-hare, ita ma Jamhuriyar Musulunci ta kai mata. Sannan an ji yacce Malam Usman ya tona asiri, ya bayyana wa duniya irin dabarun da Amurka ta shirya ita da ƙasar mamaya, ba don komai ba don su kifar da Iran da kuma ƙasar Lebanon. An ji duk irin target ɗin da mutanen nan suka shirya. To albarkacin Annabi da Alƙur'ani, target ɗinsu ba zai yi nasara ba. Insha Allahu mutanen nan ba za su yi nasara ba. Allah Ubangiji ya kunyata su. Allah ya sa wannan ta zama sanadiyar jin kunyarsu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.